Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda fitacciyar marubuciyar nan Bilan Abdul ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nike ƙoƙarin kawo muku nike kara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sana ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 21. Amma kafin in ci gaba, ina son in sanar da ku cewa duk na ji ƙorafin ku kuma ina mai baku haƙuri saboda akwai ɗan wani abu da ya shiga gabana, shi yasa ku daina ji na kamar kullum. Kuma sana har yanzu kun gaza fahimta cewa ciwon mura wani ciwo ne da yake son gata, yake son kun dai gane abubuwa dai ga su nan, irin farfesun nan na naman kai da ya ji tarugu, ya ji albasa, ya ji wane ne. To ina za ku ɗan haɗo mani shi, to ina ganin kila cikin kwana ɗaya ko biyu da tuni wannan mura ta kama gabanta ta ƙyale ni. Amma har yanzu kun fahimta, har yanzu ban koma normal ba, amma ba komi. Zan ta karkare in ga na ci gaba, na ɗan yi muku abin da ya samu. Da haka bari mu ci gaba. Gabansa ta kai tsuguni kanta a ƙasa tana faɗin, "Yayan mu gani," ba tare da ya ɗago daga abin da yake ba. A daƙile ya ce, "Ɗibi tissue ki kwashe wannan jan bakin." Ɗagowa ta babu shiri ta kalle sa tare da waro manyan idanuwanta masu tsananin haske. Cikin suɓucewar baki ta ce, "Iye yayanmu, me ya laifinsa? Malaman fa ba sa faɗa." Sai kuma ta yi saurin ɗora hannunta a baki saboda tuna inda take. A karon farko ya ɗan ɗago ya dube ta. Ranar da ta saka kayan cikin ta sake hautsinawa ya wulla mata ma ba tare da mai da kansa ga aikinsa. Da sauri ta kai hannu ta cire tissue ɗin da ke a center table ɗin, ta kai sa kan bakinta, ta kwashe pink lipstick ɗin da ya mata kyau sosai. Tana ƙoƙarin haɗiye ƙwallarta. Cikin ɗan rawan murya ta ce, "Na kwashe yanzu ma," ba tare da ya ɗago ya yi mata nuni da hannu alamar ta je. Tana miƙe Hajiya Iya na fitowa daga kicin. Ta bi Zinira ɗin da kallo. "Ino, lafiya ba ku tafi ba ne?" Dan juya Ziniran ta kanta a ƙasa ta ce, "Eh granny, yanzu za mu tafi." Daga haka ta fice da sauri kafin Hajiya Iya ta sake cewa wani abu. Duban inda yake zaune Hajiya Iyan da zuciyarta ke ayyana mata ba lafiya ba lafiya ba ta yi. "Modibbo, mu ke faruwa ne da Ino? Ko wani abu aka yi mata? Waye haka?" Ya faɗa yana ɗan ɗagowa ya dube ta. Harara ta zabga masa tana kaiwa zaune. "Kai fa wulakancin ka yawa ne da shi, Modibbo. Ita Zinira ɗin ce baka sani ba ko yau na fara kiranta Ino a gabanka?" Dan murmushi ya hankalinsa a aikinsa. A taƙaice ya ce, "Allah ya baki haƙuri." Daga haka ya ja bakinsa ya tsuke ba tare da ya amsa mata maganar farko ba. Kwafa ta ta miƙe da sauri ta nufo ƙofar fita don ta leƙa. Tana fitowa mai gadi na rufe gate, alamun su Zinira sun wuce. Dawowa ta ranta da ɗan damuwa, Allah ya sa ba wani ne ya wa Zinira ɗin wani abu ba mara daɗi. Ko da ta dawo falon bata kula shi ba, sai ma hararar inda yake ta yi ta shige ɗakin ta abinta. Murmushi ya a karo na biyu yana girgiza kansa don ya ga hararar da Hajiya Iyan ta masa. Ajiye laptop ɗin yayi zai miƙe, Khalifa ya fito ɗauke da tire ɗan bisa da kallo har ya ƙaraso inda yake. "Yayanmu, ga abincin anti." Kauda kansa yana ƙarasa miƙewa, sai da ya raba Khalifan zai wuce sannan ya bashi amsa da, "Ka ajiye mata a nan mana, ta fito ta ci in ma za ta cin." Sana abin da yayan nasu ke nufi ya saka shi yin ƙaramar dariya. Ganin zai shige ce, "To kai ma ai baka karya ba." "Kar ka damu bestie, yau ina azumi ne." Ya ba ma Khalifa amsa yana shigewa corridor ɗin ɗakin nasa. Zaune a bakin gado ya iske Fara ɗaure da tawul nashi a jiki alamar wanka ta yau. Sallamarsa ta saka ta saurin zara wayar da ke a kunnenta ta ajiye, alamun magana take da wani kuma ba ta so ya ji. Wayar ya ɗan kalla tamkar zai yi magana, sai kuma ya fasa. Cike da basarwa ita ma ta miƙe, duk da ta san ya fahimci waya take ya basar dan shi mutum ne mai lura, sai dai bai zama lalle ya nuna kamar ya fahimta ba sai ya so. Ganin yadda ta cinkuɗe fuska cike da isar tata, shi ma sai ya basar da ita. Ya nufi wardrobe zai ɗauka abu. Bayansa ta harara da miƙewa, sanin irin don miskilanci ne ya fi ta iyawa. Rungume sa ta baya tana jero masa kalaman kewarsa da ta yi.
A kwanakin nan da ba sa tare komai bai ce ba, sai janye ta a jikinsa da ya tabbas yana son Fara fiye da hasashen mai tunani, don duk inda mace ta kai kyakkyawar Fara ta kai. A zamantakewarsu tana ƙoƙarin ganin ta kyautata masa da faranta masa. Matsala ɗaya ce ke ci masa tuwo a ƙwarya game da ita zuwa uku. Na farko shine ƙin danginsa, sai dai ya san wannan training ɗin na su mama ne. Don mafi yawan rayuwarta a hannunta ta yi, shi ya sanya yakan mata uzuri da hakan da ƙoƙarin ganin ya canza ta. Sai kuma shegen kishinta da sam ta tsani ta ga wata mace ta raɓe sa ko da a waya ne. Ga ɗan banzan zargi da ya tabbatar duk kishi ne yake kawo mata shi. Na uku, son isa da nuna gadara a dole ita isasshiya ce 'yar masu mulki. Zaune ya kai saman sofa yana lumshe idanu, da wannan damar ta zo ta zauna a cinyarsa tana ɓata fuska da faɗin, "Wai kana nufin fushi kake da ni? Bayan ni ce ya kamata ne fushi da kai, yaya Mutallab." Banza ya mata kamar ba zai tanka ba, sai da ya ji ta fara masa murje-murje a jiki, cike da salo ya buɗe idanunsa da sauri. "Kin ga ta man a jiki, azumi nake yi." "Azumi kuma na mito? Ina ruwanki da ko na meye?" Na faɗa ya faɗa yana ture ta. Kallon sa ta da kyau, idanunta na kawo ruwan hawaye don tana da saurin kuka dama. Murya tana rawa ta ce, "Dan na zo gidanku za ka yi mini wulaƙanci?" "An maki wulaƙancin, ni ban ce karki yi abu ba, amma kika yi saboda kin raina ni. Yanzu kina gani na daidai da ke ne ko? Sannan tsabar iskanci wai gidanmu za ki shigo da wani salon sakarci. Yanzu da Hajiya Iya ko Baffa wani na falon kika shigo ɗin nan, me za su yi tunanin mun koma kuma?" A take jikinta ya sanyi, hawaye na rige-rigen sake zubowa, kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma mi ta tuno? Oho. Ohon mata ta kalle sa da sakin ƙaramin murmushi tana share hawayenta. "Ka yi haƙuri, na yi kuskure, kuma da ka tabbatar mini hakan sai na ji ban kyauta ba. Ni ma kuma salon bai dace da ni ba sam, amma maganar tahowa ba laifina ba ne, har da su mama. Tunda su mama ɗin ke aurenki, sai ki kira su ki sanar musu kin iso su nema maki wajen zama, don ba za ki zauna a gidan nan ba. Lokacin da nake lallaɓa ki ki zo domin gaishe su matsayin su na iyayena, kai tsaye kike ce mani ba kya son zuwa inda suke, to su ma yanzu ba sa buƙatar ki." Ya ƙara maganar da miƙewa ya fice a ɗakin ba tare da ko waiwayenta ya sake yi ba. Bayan sa ta raka da kallo, idanunta na wani ƙanƙancewar ɓacin rai da ta cije baki, zuciyarta na mata zogi da sake jin zargin jiya na dawo mata a rai sabo. Tabbas huɗubar anti da ta hauce ta so ja mata wannan wulaƙancin nasa. Duk da dama bata isa tankwasa shi ko juya sa yadda take so ba, tunda shi ma bauɗaɗɗe ne, don ya fita zafin kai da shegen taurin kai, tamkar shi ne jinin mulkin ma ba ita ba. Ta yi alkawarin ba za ta ƙara kamanta irin kuskuren da ta so tafkawa a yau ba, na son kwatanta zubar da kimarta, don wani raɗaɗi take ji a zuciyarta idan ta tuna a yanda ta shigo gidan a dole ita wayayya. Banda ma shirman anti da ta ba ta shawarar ba ita kuma ta hau, ai ko ba a faɗa ba duk wanda ya ganta ya san wayayya ce ita, ba wai sai ta nuna ma duniya ba ko don jinin mulki da ke yawo cikin jikinta da tarihinta. Ta ja ƙaramin tsaki da ɗaukar waya ta kira maman, labarta mata duk abin da suka yanzu ta yi. Faɗa sosai maman ke yi kafin ta yanke wayar domin neman sa. Ita kuwa sai ta juya akalar kiran ga antinta, don dama da ita suke waya ɗazun da ya shigo. Ita ma ta labarta mata komai da ya faru da nuna mata gaskiya shawarar da ta bata na shigowa gidan a yanayin gatse-gatse bai yi ba. Don gashi hakan da ta yi ya so taɓa mata kima har a idanunsa, balle ƙannensa da ta san su ma kowa ya gumtsi gulma ne, don babu damar yi a gabanta ne ko shi Abdulmutallib ɗin, don ta san yadda suke sharkarsa a gidan. Ita ma dai antin ta kamar mamman faɗan ta kama yi kamar Adnan ɗin ne a gabanta. Ta kuma ce ita ai bata ce ta yi gatse-gatse a gabansu kamar wata shashasha ba ko wata mara tarbiyya. Ta dai ce da ta nuna musu bambancin da da yanzu kawai. Daga haka ta yanke wayar, ita ma ta koma neman yaya Adnan ɗin. Su duka su daga can neman sa a waya suka shiga yi, sai dai babu wanda ya iya samun sa don ce masu ake musu switch off.
Mama ta yi kwafa don ta san kashewar ya yi tun da ya san tsiyar da ya shuka. A falo kam a yanda ya fito ɗakin a fusace ya fice abinsa, ya sa Khalifa da ke zaune yana karyawa fahimtar babu lafiya, duk da dama dai ba wannan ne karon farko da ya fara ganin rikicin yayan nasu ba da matarsa ba. Duk da shi yayan nasu kan kauce faruwar haka a gaban idonsa, amma da yake fara mace ce mai nacin masifa da mita, sai ta kai sa ƙarshe ya ɓata mata, ya yaɓa mata maganar da za ta koma rusar kuka. Dama kuma da yawan faɗan nasu ana yin sa ne akan zaman sa gidansu na can London ɗin, don kullum zancenta baya wuce sai ya bar mata gidanta ya koma hotel da zama. Hajiya Iya tana ɗaki tana gabatar da sallar walha, don haka bata san wainar da ake toyawa ba sai da ta idar ta fito ne ta iske shi da Khalifa ɗin duk ba su a falon. Baba Rahima ta sake gyara falon tsaf, sai tashin kamshi yake. A tunaninta yana ɗaki tare da matarsa ya sa bata damu ba, ta koma ɗakin don ta ɗan kwanta ita ma ta huta. A can garin Danya yau a lissafin kwanaki 7 kenan da bizne aikin malam da inna ta yi. Hakan yasa tun a daren jiya take zuba ido akan dawowar baba, sai dai har garin Allah ya waye babu shi babu labarinsa. Bata damu ba don ta san akwai yau. Aiko yau ɗin ma da tun da gari ya waye idanunta ba su huta da kallon ƙofa ba. Da ta ji an motsa a ƙyauren gidan sai ta hau washe baki, sai kuma ta ga ba shi ya shigo ba sai ta haɗa fuska da jan tsaki kamar wasa. Tana zaune a bishiyar tsakar gidan har aka kira azahar. Maimakon ta tashi ta sallar sai ta ci gaba da zama, wai idan ya shigo ta haɗa duka ta yo su. Duk wannan zaman zuba ido da inna ke yi na dawowar baba, Tinene na a gidan tana wanki. Ta ƙure waƙa a wayarta da inna bata taɓa tambayar ta daga ina ta samo ta ba. Ko da ta tambayi inna zaman mi take a ta sanar da mata, sai kawai ta hau dariyar shaƙiyanci tana faɗin, "O, ki ce tsohon tsimin soyayya ne ya motsa innan mu." Banza inna ce mata tunda ta san ba kunya ce da Tinenen ba. Yanzu sai ta yaɓa mata wata maganar da haka ta ci gaba da zama a wajen aka yi sallar la'asar. Tinene da ta gama wankinta har ta yi wanka tana kwashe kayan da alama fita za ta yi a gidan. Buga ƙyauren gidan da aka yi da masifar ƙarfi ya saka su dubar hanyar zauren, a firgice suka duba. A bazata Karima ta shigo gidan jaye da akwati buju-buju da ita tamkar wadda aka kwato daga bakin kura. Babu shiri Tinene ta watsar da kayan hannunta ƙasa, inna ma ta zabura kan Karima da ke tafiya kamar ma da tangaɗi. "Me nake gani haka ne Asabe? Karima, daga ina kike? Tahi da na kike tahe da maraicen nan?" Ina babu bakin amsawa daga ina babu bakin amsawa daga bakin Karima, sai ma zubewa da ta yi a ƙasa cikin haki ta ce, "Innan mu, ku bani abinci, yunwa nake ji don Allah." Tinene da ke tsaye tana kallon su har yanzu ta ce, "Tab, abu mai wahala a nan gidan yanzu yayi Karima, amma bara na ga ina da wazobiya ko awarar gidan Rashida a samo maki idan bata ƙare ba don maraice yayi." "Na gode auta inna, bani ruwa," ta sake faɗa tana kaiwa kwance da zare hijabin jikinta gaba ɗaya ta jefar. Ruwan inda ta ɗebo mata da sauri ta kawo mata, ta ɗago ta daga kwancen da take don ta bata, sai a lokacin idanunta suka sauka akan sawun sayin dukan da ke a wuyan Kariman da damtsan hannunta ruɗu-ruɗu da tsohon ciki. Duk da kasancewar ta baka, hakan bai hana fitar sawayen ba da kyau. "Na shiga uku ne Asabe, waye maki wanga bugun haka ga ciki Karima? Ba dai shedanin yaron nan ba babawo?" Karima ta sake zamewa ta kwanta cikin turbayar jan ƙasar ba tare da ta ba ma inna amsa ba. Ganin inna za ta takura mata ta ce, "Inna, ki bar ni dan Allah, ku bani abinci ni dai kar na mutu." Kafin inna ta samu bakin sake cewa wani abinci ne na ta shigo gidan ɗauke da farar leda da awara a ciki. Kwano ta ɗauka a wanke-wanken ta juye mata ta kai gabanta. Cikin rawan jiki Karima ta tashi zaune ta ja kwanon bibiyu ta dinga haɗa awaran tana turawa a baki. Ganin tana neman shaƙewa, inna ta yi azamar bata ruwa ta sha. Ko da ta cinye sai da ta kuma zubewa tana sauke numfashi. Wani irin zufa ne ya karyo mata ta ko ina, duk da kuwa auren ba mai zafi bace ba. Su dai suna tsaye shiru cirko cirko, kowanne da kalar tunaninsa akan wannan al'amari. Ko da fara ta gama surutan haushinta, gado ta faɗa daga ita sai towel ɗin da ta wanka ta kwanciyarta ba tare da ta tuna ya kamata ta je ta gaida matan gidan ba.
Barcinta ta sha sosai kafin ta miƙe saboda shigar kiran sallah a kunnenta, don ba ta sakaci da ibada. Ruwa ta ƙara watsuwa ta yi alwalar sallah. Ko da ta fito ta gabatar da sallar, kwalliya ta yi daidai misali. Ta shirya cikin bakar doguwar rigar jallabiya mai kyau, ɗan kwalin rigar ta naɗa a kanta yanda Larabawa ke yi dai. Fara kyakkyawa ce kamar yanda mijinta ya faɗa, tana da jiki mai kyau ga kuma ilimi. Matsalarta kawai ita ɗin 'yar gata ce ta gani ta ƙarshe. 'Yar shagwaɓa ce bugun farko kuma jinin mulki. Don ita ce auta a gidansu, shi yasa kowa son ta yake. Sannan ta girma ne a Morocco hannun kakarsu, don a wajen haihuwarta mahaifiyarta ta rasu. Daga baya ne bayan rasuwar kakar tasu ita ma riƙonta ya dawo hannun mama. Duk da babbar yayarsu ta so ita ta zauna a hannunta, tana da son girman tsiya da miskilanci, don ko shi kansa oga kwata-kwata yi masa isarta da takama take yi. Sai dai shi ma da yake gwani ne wajen iya, duk da ba ɗan masu mulki ba ne, sai suke yin daidai da juna. Har ma ya kai ta ƙasa ta risina tana mitar ya cika baƙin hali. Tana son yaya Abdulmutallab kamar yadda kowa ma ya san shi ma yana son ta. Sai dai tana da matsalar tsananin kishi wanda da alama ta gada ne wajen su mama. Don ita kanta mama ɗin ta rabu da Baffa ne saboda kalmar ƙara auren nan da ya furta gare ta, duk da ɗimbin son da take masa har yanzu, don ko aure ta ƙi sake yi. Bayan ta shirya ta feshe jikinta da turarenta masu shegen ƙamshi da ɗaukar hankalin mai shaƙa ta fito. A falo ta sami Khalifa da ya shigo zaune yana lunch. Ta ƙarasa inda yake ta ja kujerar dining ɗin ta zauna ita ma. Duk da ya girme ta, shine ya fara gaida ta don ya santa da son girman tsiya. Babu ko kunya ta amsa masa kuma tana buɗe kulolin da ke dining ɗin. Yanda take yatsuna fuskar ta ne ya tabbatar ma Khalifa komai bai mata ba a wajen, don haka ya yi ɗan murmushin da faɗin, "Ki faɗa abin da kike son ci sai a sayo miki idan duk na nan ba su miki ba." Kanta tsaye kuwa ta shiga zayyano masa duk abin da take son ci ɗin ba tare da damuwar komai ba kuwa. Ya miƙe ya fita don dama ya kammala nasa cin abincin. Khalifa na fita babu jimawa sai Zinira suka shigo gidan. Ita kaɗai ta shigo sashen na Giranni cike da ƙarfin hali da don mara ta ciwo take mata, ba tare da ta lura da Fara da ke zaune a dining tana latsa waya ba, ta nufi ɗakin Hajiya Iya. Fara da tun shigowar Zinira ita idanunta suka sauka gare ta, ta wani bita da kallo a yatsina, tana jin rashin son yarinya a ranta haka kawai. Sai dai kuma mamaki take, ita wace ce a gidan nan ma, don bata santa ba a tarihi da labari. To anya kuwa yar gidan nan ce kuwa? Ta ayyana a ranta gabanta na faɗuwa. Yunkurawa ta ta miƙe za ta bi ta ɗakin Hajiya Iyan, don yanda Ziniran ta wuce bata gaida ta ba sai abin yi mata zafi. Ta ga kamar raini ne, don ta lura da yarinyar ita ma akwai ta da nuna isa tun kallon da ta mata ɗazun. Sai kuma mita tuna oho mata, ta koma ta zauna tana yin 'yan kwafa. Zinira kam da bata san tana yi ba, tana shiga suka gaisa da Hajiya Iya. Wanka ta shiga, bayan fitowarta ta shirya cikin doguwar rigar boil lace da ya mata kyau ɗas a jiki. Dan ɗinkin ya zauna da kyau. Masha Allah. Ta yin abinci Hajiya Iya ta mata, amma sai ta ce ta ƙoshi sai an jima. Ba su jima da cin abincin ba a makaranta, daga haka ta kwanta a sofa sai bacci. Bacci ta sosai don bata farka ba sai bayan sallar la'asar da Hajiya Iyanta ta data. Toilet ta shiga ta ɗan gyara jikinta ta fita zuwa falo cin abinci. Yanzu kam mafi yawan yaran gidan sun dawo, duk suna ma a falon zaune suna hira har Granny. Sai matar yayansu baƙuwar ɗazun da ke zaune gefe ta haɗa fuska ta mau kamar tana jin warinsu. Cikin ƙarfin hali ta mata barka da yamma ba tare da sauraron amsar ta ba, ta gitta za ta wuce sai ta dakatar da ita. Juyowa Ziniran ta gare ta, fuskar ta ɗauke da ɗan murmushi a ɗage sosai. Faran da ke ƙare ma Zinira kallon sama da ƙasa ta ce, "Ke ma a nan gidan kike?" Kai Zinira ta ɗan jinjina mata kawai ba tare da ta ce komai ba. Amma ban san ki ba ni." Kallonta Ziniran ta cikin ido kamar za ta yi magana, sai kuma ta shiru. Ta fara'ar fuskar ta na raguwa don tsaf ta fahimci dizga ta matar yayin nasu da ta ji suna kira da Anti Fara ke neman yi. Ita ma Fara ɗin da har yanzu ke mata kallon wulakanci da isa, duk da kuwa Babu wani abun kushewa tattare da Zinira ɗin. Don duk da take kyakkyawa babbar yarinya, babu abin da za ta nuna ma Zinira. Ita ma idan dirin jikin ne Allah ya bata, musamman ma yanzu da take akan ganiyarta na kammaluwar sirrikan budurci. Sannan jikinta a mulmule yake, don ba siririya ba ce ba kamar Fara ɗin. Ga fatarta kalar ɗaukar hankali ga mai kallo. Ta buɗe baki za ta yi magana, Hajiya Iya ta katse ta, don dama ta saka musu ido ne ta ga mai Fara ɗin za ta yi. Tunda ba zuwa cikinmu kike ba, ta yaya za ki san kowa ke Zinira? Wuce ki ci abinci. Sumsum Zinira ta wuce dining tana ƙoƙarin mai da duk wani ɓacin ran Anti Fara ɗin da ya fara yunƙuro mata, don a rayuwa ta tsani wulaƙanci da reni da dizgi a rayuwarta. Za ta iya jure komai banda waɗannan abubuwan. Sosai su Jamal suka ji daɗin abin da Hajiya Iya ta yi. Ita ko Fara a fusace ta miƙe ta bar falon zuwa ɗakin mijinta. Yi Hajiya Iya ta yi kamar ma bata gani ba, ta kuma haɗe fuska don kar ma wani a cikin yaran ya ce wani abu. Daga haka ma hirar ta watse, don barin falon ita ma Hajiya Iyan ta yi. Kusan ƙarfe 6 Zinira da Tuni suka fice, suna can harabar gidan ana ta hira, ta shigo sashen Hajiya Iyan saboda matsa mata da marantan ta yi. Bedroom ta nufa inda ta iske Hajiya Iya na waya. Sai da ta kammala ta dube ta tana ajiye wayar da ta gama ɗin. Fitinar Modibbo daban ce wallahi. Ino, duba mini ko su Rahi sun wuce. Lagrani ai sun tafi, ba ku yi sallama ba ne? Mun yi sallama mana, na zata ba su kai ga tafiyar ba ne ba ma. Wannan fitinan nan ya kira na yanzu, wai ashe azumi yake amma bai faɗa ba tun ɗazu ba sai yanzu, kuma wai abinci yake son a haɗa masa. Gashi su Rahi ba tuwo suka yi ba yau. Cikin ƙarfin hali Ziniran ta ce, "Granny, yaya za a yanzu to?" Ni ma ban sani ba. To Zinira, sai dai ko ke za ki shiga kicin ɗin ki haɗa masa abin da waccan malalaciyar matar tasa, na tabbata ƙila ko shayi bata iya dafawa ba balle wani tuwo. Idanu Ziniran ta ɗan waro waje da faɗin, "Kai Granny, ni kuma ta ina zai iya cin jagwalgwalo na? Ci kuwa zai yi har da santi inona. Kin ga tashi ma ki je, kar ya dawo ya samu ba ai ba ya fara baka zuciyar, dan shi baya wasa da cikinsa. Tuwon zaki masa da ɗan wani abu mai sauƙi tunda azumi yake yi." Za ta ƙara magana Hajiya Iya ta girgiza mata kanta. "Kin ga babu abin da zai faru, lafiya lau zaki yi. Insha Allah, kin ji yar albarka, ni ma ai da na idar da sallar magariba zan zo na mata yaki mu yi tare." Ja abin da Hajiya Iya ta faɗa ya sa ta miƙewa tana faɗin to, ta fice zuwa kicin da ƙwarin gwiwarta. Sai da ta fara karanto addu'ar nasara kafin ta ɗauraye tukunya ta sa ruwan tuwo daidai misali. Don ita ma dai tana ganin tuwon za ta ɗan ci ko za ta ji sassaucin ciwon maran nan da take ta dannewa, don kar ta tada ma Hajiya Iya hankali. Cikin ƙanƙanin lokaci ta kammala tuwon semo da ta ba ma nutsuwa sosai gudun yi masa kuskure. Sai da ta kammala kwashewa zuciyarta ke ta ƙara ƙarfafa mata akan miyar da take ta tunanin masa tunda ta fara tuwon. Ɗanyen kifi ta cira ta gyara ta sa shi a tukunya a wuta da kayan ƙamshi da albasa don rage masa ƙarni. Kafin ta koma ta ɗiba kayan miyan zallar tarugu da tattasai, sai albasa da tumatir guda biyu kacal, ta wanke su suma ta sa a blender don ɗan ruwa ba mai yawa ba. Can ta yi musu markaɗe ɗaya da ya yi kamar jajjage amma ya ɗara jajjagen laushi laushi kaɗan. Kifin ta sauke ta tsame sa a ruwan, ta buɗe sa ta cire ƙayarsa duka, ta farfasa shi, ta ƙara ɗora tukunya. Ta sa manja a wuta ta zuba wannan tafasasshen kifin da albasa da magi ƙwara ɗaya, ta rage wutar can ƙasa. Salama Hajiya Iya ce ta saka ta juya tana kallonta, ta ƙaraso cikin kicin ɗin tana magana cike da tsokana, "Wai wai wai, anya kuwa yau kunnen Modibbo ba zai kai ƙasa ba ino, irin wannan ƙamshi haka da aka cika mana gida?" Dariya Ziniran tai tana faɗin, "Kai Granny, ban ma fa fara miyan ba amma kuma ga ƙamshi ya cika ko ina," Hajiya Iya ta faɗa tana buɗe tukunyar da ta saka kifin nan da ke fidda ƙamshi mai daɗi a cikin manja. "Masha Allah, miyan me zaki?" "Granny, ɗanyen kalkashin nan da na gani da zan yi." "Eh lallai kin yi tunani mai kyau. Dama ɗazun Rahi ta zo da shi, wai ko za mu yi amfani da shi a gidanta.
Suke ɗan shuka shi. Aiko gashi yayi kyan fita Granny, shi yasa ma ya burge ni, kuma ta taimaka ta tsinke sa tun daga can, yankawa kawai zan yanzu na sa a wuta. To bara na taya ki yankawa sai ki haɗa miyar. Babu musu ta bama Hajiya Iyan, tun da dama tana son ɗan haɗa masa ko fruit salad ne haka da ɗan coconut juice idan za ta iya. Ganin kifin ya mata yanda take so, ta zuba kayan miyan a ciki da daddawa ta ƙara rufewa. Inda suke ajiye kayan fruit ta je ta ɗauka. Komai daidai misali ta ajiye gefe, ta ɗauka kwakwa ta fasa ta ita ma ta ajiye gefe. Komawa ta ga miyar da ta ga kayan miyan ya ɗan soyu, sai ta zuba ruwa ɗan kaɗan da kayan ƙamshi da Maggi, amma ba Star ba, don yana hana miya yauƙi, da duk abin da take buƙata na saka miya ƙamshi ta saka, ta maida ta rufe abinta da sake maida wutar can ƙasa. Daidai Granny ta gama yanka mata ɗanyen ƙarƙashin, amsa ta yi tana mata sannu da godiya. Granny ta bita da kallo tana murmushi. Madaidaiciyar tukunya ta samu ta saka ƙarƙashin nan don babu zancen wanke sashi, ta sa ruwa kaɗan da kanwa ta bar sa a buɗe wutar ta ci daidai misali. Fita Granny ta yi don an kira sallar isha'i, ita kuma ta hau gyaran fruit salad ɗinta don ɗan kaɗan za ta yi bayan da aikin zai mata yawa ba. Sai ko gashi ta gama a ƙanƙanin lokaci, ta sa flavor na gwaba da na strawberry ta motsa kaɗan ta ɗanɗana, jin zaƙin ya mata daidai ta ɗauke sa ta sa a fridge, ta dawo wajen miyarta ta dudduba. Komai ya yi, ƙarƙashin ma ya dahu. Kashe gas ɗin ta yi, ta koma wajen gyara kwakwar da za ta yi juice ita ma. Ta bar karkashinta da ya yi kauri sosai yana hucewa. Haka ma miyar kayan miyanta ta yi kauri yanda ko an haɗa ta da ƙarƙashin ba za ta tsinka shi ba. Sai da ta kammala haɗa coconut juice ɗinta ta saka a fridge shi ma, sannan ta tattara kayan da ta bata ta wanke tsaf. Sannan ta zo ta juye ƙarƙashin cikin soyayyen kayan miyar nan ta motsa da kyau suka haɗe. Ɗanɗanawa ta ji komai daidai yadda take fata, duk da dai akwai fargaba tare da ita har yanzu. Kai Zinare, ai sai na ji dama ina kusa in taya ki ɗanɗanawa. Kun san me mura yanayin jin kwaɗai da kuma son neman taste. Ai wannan abinci na ji ina ma ina kusa. Amma ba komi, na san za mu haɗu a gaba. To masu sauraro, duka ina ga a nan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.